Ta danna shi a cikin ruwan zafi. Faruwar hakan ke da wuya, take wannan buzuzu ya zama mutum. Ba kowa ne ya bayyana ba face Bala, wato dai surukinta, mahaifin mijinta, wato Idi. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi inda suka kaɗu da ganin wannan al'amari.
To ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ni da kuma labarai na.
A wani lokaci an yi wani mutumi mai suna Bala. Bala yana da babban gida wanda yake zaune da matarsa da ‘ya'yansa da iyayensa. Gidan dai ya zama tamkar gidan gandu. A ‘ya'yansa duk wanda ya yi aure a cikin gidan yake kama ɗaki ya zauna. Haka ƙannensa duk a gidan kowa yake da iyalinsa. Bala ya kasance shi ne babba a cikin gidansu. Don haka gaba ɗaya suke yin rayuwa iyayensu da kuma kakanninsu da duk ‘ya'yan da ke cikin gidan. Zuri'a ce sosai a cikin wannan gida na gandu. Amma abin da yake faruwa a cikin wannan ahali shi ne, duk lokacin da aka haifi wani jika a gidan, to sai ɗan ya mutu. Duk jinjirin da aka haifa, to sai ya mutu, ko kuma shi ya mutu, ko kuma mahaifiyarsa da ta haife shi ta rasu. Koyaushe wannan abu shi ne yake faruwa a cikin wannan gida. Bala yana da wani aboki wanda amininsa ne da suka tashi tun suna yara. Koyaushe suna yawan zama suna kaɗaicewa suna kuma tattauna matsalolin rayuwarsu. Wannan abu yana damun surukan gidan har ta kai ga kowace yarinya tana gudun ta auri ɗan gidan don kada ta mutu ko kuma ɗan da za ta haifa ya mutu. Zance ya cika gari, abin har ya zama kamar camfi. Kowa gudun yake a ce ɗan gidan Bala yana son shi. Wata rana wani a cikin ‘ya'yan da Bala ya haifa, wanda shi ne ɗansa na uku, mai suna Idi. Idi ya ga wata yarinya a garinsu inda ya nuna sha'awar aurenta, amma sai iyayenta suka ƙi amincewa da wannan aure, saboda suna gudun kada ‘yarsu ta mutu ko kuma ta yi ta haihuwa ɗan da take haifa ya mutu, domin su suna so su gansu da jikoki. Amma yarinyar ta ƙeƙashe ƙasa ta ce lallai tana son Idi. Haka ya sa iyayen suka shiga magana, aka yi ta tsugunne-tsugunne ana mai da yadda aka yi da tattaunawa da kuma shawarwari. Cikin nasara dai aka shawo kan iyayenta suka amince da wannan aure, amma fa ba don ransu yana so ba. Domin sun ba da wannan aure ne cike da fargabar abin da zai biyo baya. Bayan da aka yi wannan aure na Idi da amaryarsa, sai mahaifiyarta ta shaida mata cewa ita ba ta yadda da wannan 'yan gida ba, domin tana zargin su ne suke cinye 'ya'yansu, jikokinsu da kuma surukansu. Saboda haka tana gudun abin da zai faru. Duk abin da aka bata a gidan in dai ba ita ce ta dafa shi ba, to kada ta ci. Kuma duk abin da aka bata na sha muddin ba ita ta haɗa shi ba, shi ma kada ta ci, kada ta yi amfani da shi. Duk wani abu da ya fito daga cikin hannun 'yan gidan ba a buƙatar ta ci, ko da kuwa ta karɓa. Haka ta yi ta rayuwa a cikin wannan gida na su Idi cikin fargaba da kuma tsoro da ɗari-ɗarin abin da zai biyo baya. Amma kuma tana son mijinta Idi, ba ta son rabuwa da shi. Ana haka ta samu ciki inda ta yi ta laulayi kamar ba ta yi ba. Mahaifiyarta ta dinga kawo mata taimako da magunguna irin na gargajiya kala-kala domin dai ta tsallake wannan laulayi har ta sauka lafiya. Haka mahaifiyar ta ta ɗawainiya da ita, kullum tana zarya a cikin gidanta tana kawo mata taimako. A lokacin da cikinta ya isa haihuwa, sai mahaifiyarta ta shaida mata cewa duk lokacin da ta tashi haihuwa to kada ta sake ta yarda a yi mata wankan jego idan ta haihu. Ta faɗa mata ko da za ta haihu cikin dare to kada ta yarda a yi mata wanka, ta ce lallai lallai sai uwarta ta zo. Haka Aka yi naƙuda ta kama ta wata rana da daddare, inda aka yi ta fama har Allah ya sauke ta lafiya. Surukai suka yi ta a kanta. Aka gyara ɗa, ta haifi ɗanta santalele namiji. Aka gyara shi, aka ajiye shi, ana jiran a yi wa mahaifiyarsa wanka. Amma akai akai ta tashi a yi mata wanka, mai jego ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba yanzu ba, lallai sai da safe za a yi mata wanka. Akai akai, amma ta ce lallai sai innata ta zo sannan za ta yadda a yi mata wanka. A gidan aka yi ta surutu kala-kala, ana cewa ai wannan 'ya ba ta da kunya, domin ta ƙi yadda da maganar manya. Haka ta ƙeƙashe ƙasa ta mutsike idonta ta ƙi yadda a yi mata wanka. Har safiya ta yi aka gaya wa mahaifiyarta ta sauka. Mahaifiyarta ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta garzayo. Sannan aka haɗa ruwan wanka aka kai banɗaki suka tafi domin ta yi mata wanka. Sun je an fara yi wa mai jego wanka kamar yadda al'ada ta tanadar, wankan jego da ganye. Ta fara yi mata wanka kamar yadda aka saba, ta ɗauki ganye daga cikin ruwa ta lafta mata a jiki. Kawai suna cikin wannan wanka sai kawai aka ga wani ƙwaron buzuzu ya taho da gudu yana shawagi a cikin banɗakin. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba mahaifiyar tata tana ɗaga wannan ganye sai ta lafta shi a kan wannan ƙwaron buzuzu ta danna shi a cikin ruwan zafi. Faruwar hakan ke da wuya take wannan buzuzu ya zama mutum. Ba kowa ne ya bayyana ba face Bala, wato dai surukinta, mahaifin mijinta wato Idi. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi inda suka kaɗu da ganin wannan al'amari. Ya yi baƙe-baƙe a cikin ruwan zafi gabaki ɗaya ya sale. Hankalinsu ya tashi aka kira kowa ya ga abin da ke faruwa. Ashe shi Malam Bala da shi da abokin nan nasa koyaushe idan sun zauna ba su da abin da suke tattaunawa sai yadda za su dinga cinye surukansu da kuma jikokinsu, wato dai sun yi musayar maita, inda suke zumunci da rayukan ahalinsu. A ƙarshe dai an gano dukkan abin da suka dinga aikatawa shi da abokin nasa ta hanyar cinye ahalin nasu, inda hakan ya zame musu babban abin kunya a cikin wannan ahali. Kuma daga wannan lokaci ba a ƙara samun faruwar wannan al'amari ba.
Voice of Sadi. Assalamu alaikum. Ni ce dai taku kamar kullum, Sadi, mai kawo muku karatun littattafai na hikayoyi, labaran soyayya, labaran yaƙi da duk wani labarai wanda zai baku nishaɗi ta sabuwar hanyar sadarwa wadda kowa yake so ya gani. Ni ce mace ta farko wacce ta kawo muku irin wannan karatun littafin ta hanyar bidiyo da audio. Wasunku sun san ni, wasu kuma yanzu suka fara ganina a karon farko. To ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ni da kuma labaraina na zamani. Kamar kullum, ni ce taku Sadi.